Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an sha yunƙurin kashe shi da ƙoƙarin kauda rayuwarsa tun kafin a aiko shi da manzanci. Daga cikin yunƙurin da aka yi na kashe manzon Allah shine yunƙurin lokacin hijira, wanda Allah ya tseratar da shi daga wannan yunƙuri na kashe manzon Allah, inda ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ɗauko ɗan uwansa Aliyu bin Abi Talib ya kwantar da shi a shimfiɗarsa, ta yadda in masu kashe manzon Allah suka zo, maimakon su kashe manzon Allah sai dai su kashe Sayyidina Ali alaihi salam. Wannan hijira manzon Allah ya kama hanya domin yin hijira zuwa garin Madina. Duk da haka wayannan mutane ba su yanke tsammanin kashe manzon Allah ba, saboda suka sa raƙuma masu ɗimbin yawa, wanda za mu iya cewa a zamanin nan ma za mu iya cewa kamar an sa manya-manyan motoci ne, ko kuma in ce ma helikoptoci, domin duk wanda ya kashe manzon Allah za a bashi kyautansu. Wannan ya sa wani Abdurrafa ko kuma Abdurrafi ya kama hanya domin ya je ya kashe manzon Allah. Amma a nan mu'ujizan manzon Allah ta bayyana ma ban mamaki, saboda wannan mutumin da aka aika shi ya je kashe manzon Allah ya yi ya kasa kashe manzon Allah. Ya yi ido biyu da manzon Allah, ya ga manzon Allah, amma ya kasa kashe shi. A duk lokacin da ya yi yunƙura domin kashe manzon Allah, sai Allah ya saukar da wani dalili da zai iya hana shi zuwa wannan kisan, kamar raƙumin shi ya sha makalewa a cikin ƙasa domin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka haka dai tarihi ya kawo abubuwa ko kuma lokuta mabambanta wanda aka yi ƙoƙari a ga cewa an kashe annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda za mu iya cewa har a wannan zamani da muke ciki ana ƙoƙarin a kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ya gagara. An yi an yi a kashe annabi ya gagara, inda gwamnati ko in ce hukuma Al Saud take hana al'umma kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ziyara inda yake kwance. Duk wanda ya ƙoƙarin ganin manzon Allah za ga an hana shi. Ake nuna ma cewa in ka ziyarci manzon Allah ka yi laifi, ka yi bid'a, bilhassal in ka je Makka kuma ka ziyarci manzon Allah baka da hajji. Da kuma wasu maganganu na cewa manzon Allah kamar envelope ne, manzon Allah daidai yake da takardar sako, manzon Allah da shi da kowa duk ɗaya ne, da sauran maganganu wanda ake ƙoƙarin a yi amfani da su domin a nuna cewa shi fa wannan annabin da Allah ya aiko mana ba kowa ba ne. Ta haka ne daga lokacin da mutane suka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kowa ba ne, kuma ɗaya yake da kowa, ko kuma in ce bai ma kai kowa ba, to a lokacin an samu babban matsala, saboda daga lokacin an kashe Annabi Muhammad. Insha Allah, ko kuma in ce ka'ida ce ta Allah, wannan buri ba zai cika ba. Bilhassali soyayyar manzon Allah zai ta ƙaruwa ne a zukatan mutane, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari cewa akwai wa'inda za a yi za su yi matuƙar sansa fiye ma da sahabbai, amma ba su gan shi ba. To masu ƙoƙarin ganin cewa sun hana mutane soyayyar manzon Allah suke ƙirƙiran wayansu abubuwa suna yi, amma suna cewa soyayyar manzon Allah kamar maulidi da wayansu abubuwa na nuna soyayyar manzon Allah bid'a ne. Muke cewa ba za ku iya kashe soyayyar manzon Allah ba. Bilhassali soyayyar manzon Allah shi zai juya ƙasar mu Najeriya zuwa daular addinin musulunci, kamar yadda jagoranmu kuma malaminmu Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki ya ba da labari, inda ya tabbatar mana da cewa da maulidi za a tabbatar da adalci a ƙasar nan kuma a karya azzalumai. Kamar yadda an yi zanga-zanga ba mu yarda da ƙarin kuɗin mai ba a yi waye ba, to wannan juyi da za a yi ƙasar nan a kifar da gwamnatin azzalumai zai faru ne a maulidi, saboda soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bakin cikin haka yasa aka samu wa'insu mutane inda suke amfani da su yan ɗariƙa ne, suke zagi yan Shi'a domin su haɗa hutar rigima tsakanin yan Shi'a da yan ɗariƙa, ta yanda wai wannan abun za su hana faruwansa. Sannan a samu wayansu mutane daga 'yan Shi'a, ko kuma in ce wani wanda ya dinga kirarin shi ɗan Shi'a ne, sai ya dinga zagin malaman ɗariƙa, dan hakan ya hana tabbatuwar wannan abu. To abin da muke ce muku, ku yi ƙoƙari ku yi kaidinku iya kaidinku, Allah zai mai muku da kaidinku, saboda wannan magana da jagoran ya faɗa haƙiƙa ce kuma za ta faru. Daidai yake da bayyana Imam Mahadi da Yahudawa suka ce sai sun hana ya bayyana, kuma Allah baya saba alƙawari, Imam Mahadi sai ya bayyana. Don haka su ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun hana bayyana Imam Mahadi, amma hakan bai yiwuwa. To haka shi ma wannan abu ku ta ƙoƙari ku samu wayansu su yi amfani da cewa su 'yan Shi'a ne su zagi malaman ɗariƙa, ku yi amfani da wasu su ce su 'yan Shi'a ne amma ba sa goyon bayan gwamnatin musulunci, ku yi amfani da wasu 'yan ɗariƙa su ce su 'yan ɗariƙa 'yan Shi'a ɓatattu ne, ba su yarda da shi an ci ba, suna zagin sahabbai. Ku samu Izala Don su kafirta 'yan ɗariƙa, su ta zagin maulidi, a toro wa'insu mutane ba ta gari su shiga cikin maulidi suna rawan batsa da kuma maganganun batsa domin dai ɓata wannan al'amari na maulidi, sai yadda mutanen kirki ba za su samu damar zuwa ba. To ku ci gaba da yi, amma ba za ku ci nasara ba, saboda da maulidi za a tarwatsa gwamnatin zalunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.